Ya kamata duk wani ɗan Nijar ya san da wannan maganan tun daga farkon ta har ƙarshe game da renin wayon da ƙungiyar yawo take wa ƙasar Nijar. A jiya 25 ga watan Janairu shekara ta 2024, ƙungiyar yawo ta turo da takarda, ga ta nan kuna gani. Ta fara da cewa yarjejeniya da hukumar ƙasar Nijar, tawagar ƙungiyar yawo ta share yini kamil na ranar Alhamis a filin jirgi na Abuja, ƙasar Najeriya, domin tana da niyyar ta zo a ƙasar Nijar. Suka ƙara da cewa abin takaici, an samu matsalar fasahar zamani, jirgi na musamman wanda ƙungiyar yawo ta ɗauki nauyin shi na haya domin a zo ƙasar Nijar a tattauna da hukumomin da suke juyin mulki ya samu matsala a filin jirgi na Abuja. A ƙarshe sun ɗauki aniyar lalabo sabon watan da za a zo a sake tattaunawa game da wannan al'amari. Ƙungiyar yawo ta ce tana ci gaba da jajircewa wajen nemo hanyoyin da za a magance matsalar siyasa a cikin wannan yankin. Abuja, Najeriya, 25 ga watan Janvier, ga takardar nan. A nasu ɓangare na hukumomin ƙasar Nijar sun yi tir da Allah wadde da wannan al'amarin da ƙungiyar yawo take wa ƙasar Nijar, saboda sun ce ba wannan karo ne ba karo na farko, wannan safe ne karo na biyu da ƙungiyar yawo a sa ranar da za a zo a tattauna game da ɗage takunkumin da aka sa wa ƙasar Nijar da al'ummar Nijar, amma kuma ƙungiyar yawo sai dai ta zo tana ɓata lokaci, kamar yadda Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya fito a gaban talabijin na ƙasa yana korawa al'umma bayanin abubuwan da suke faruwa. Mu haɗe da ku a bidiyo part 2 inda za mu koro muku bayanai ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu Nijar. Vive le Niger, kuma vive la CNSP. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Na gode, ma assalama.
Wannan bayani yanzu yanzu na ECOWAS ta fitar da wannan saƙo. Sannan kuma yanzu yanzu nan Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kammala taron manema labaru. Sannan kuma yanzu yanzu nan Tinubu da Alassane Ouattara suka fitar da sanarwa inda za su kai wa Emmanuel Macron ziyara a Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Ga dai saƙon da ECOWAS ta fitar a yanzu yanzun nan. ECOWAS ta nemi afuwa Niger. Ita kuma Niger wadda ta gabatar, wadda Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gabatar da taron manema labaru inda ya zargi ƙungiyar ECOWAS da marasa imani a cikin lokacin da yayin da Ouattara da Tinubu za su kai wa Macron ziyara. Ina ga gobe ne za su kai wannan ziyara a Paris. Ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa a yammacin yau ranar Alhamis ta yi nadama ɗage zagayen farko na tattaunawa a hukumance da Nijar wanda aka shirya gudanarwa a ranar Alhamis 25 ga watan Janairun shekara ta 2024, abin da ta bayyana cewa matsalolin da aka samu na fasaha na ɓacewar jirgi, maƙaryatan banza, maƙaryatan wohi, inda suka ce jirgin ya lalace ne a cewar tawagar ta ECOWAS ta hanyar fasaha, domin tabbatar da cewa tana da aniyar sake sanya wata rana domin samun dama ci gaba da tattaunawa a hukumance da Nijar don ganin an gaggauta lamarin da ke da nufi na cirewa Nijar takunkumi. Ta ce za a ci gaba da sasanta rikicin na Nijar cikin a siyasance ta hanyar tattaunawa, za ta sa wata rana a nan gaba, in ji ECOWAS. Wanda dai na zuwa ne a lokacin da Firayim Minista, shugaban gwamnatin mulkin sojin riƙon ƙwarya, mai girma mai daraja Ali Muhammad Lamine Zeine, ya zargi ECOWAS da mummunar mai rashin imani wajen matsalolin Nijar da kuma abin da ya shahi ƙoƙarin sanya ta wanda wasu ƙasashe ke sanya ta, ba manufofin ECOWAS ɗin ba ne, sa ta ne ake yi, kuma kun san masu sa ta ƙin. Sannan kuma ECOWAS da ke da CEDEAO wadda ta ɗage wannan zama na wanda za a duba ganin ɗagewa Nijar takunkumi da aka ƙaƙaba mata, takunkumin rashin imani, ya zuwa na zuwa ne daidai daidai a lokacin da Shugabannin ƙasashen guda biyu, Najeriya da Cote d'Ivoire, suka fitar da sanarwa a hukumance na kai wa shugaba Emmanuel Macron ziyara a Paris, babban birnin ƙasar Faransa. Lalle za su kasance a Paris, inda za su yi wata ziyara da ganawa da Macron, wata ganawa sirri. Dama shi suke ma aiki. Munafikan banza, munafikan wofi.
Assalamu alaikum yan uwa masu tarin albarka, barka da juma'a, da fatan an yi sallar juma'a lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To yayi yayi, alhamdulillah. To magana ce akan Ɗan Bilki Kumanda da su Mai Dalili. To alhamdulillah, kowa dai ya san in ba lokacin da aka yi juyin mulki ba, ba wanda ya san waye Ɗan Bilki Kumanda, ko ba gaskiya ba? Mu dai kan ba mu san shi ba, sai a dalilin da ya fito riƙa zagin ƙasar mu, iya zagin maluman mu da shugabannin mu muka wannan. Kuma da na tsaya na yi tunani, na nazarci abin, sai na ga sa shi aka yi. Mai Dalili, ku da kuka gudu Najeriya ko je kuka zamna da ku da su Kashimi Masa'udu suwaye kenan ƙasar ku yanzu a matakin kawai da kuka ɗauka a yaƙi Nijar kawai a galgaza ta, tunda ku buƙatar ku ta fasa biya. Ɗan ƙasa dama yakan kai ƙololuwar rashin kishin ƙasa, ya yi kanta a zuciyar shi na iya sawa hannu amma ya gamu da 'yan ta'adda a hari ƙasar shi, amma wani ɗan uwan shi ne yake da arziki a kashe shi, ko ku a'a yayi musabbabin da zai jawo a ƙasar shi wani bala'i. Wannan ɗaya ne daga cikin tabbatar rashin kishin ƙasa da rashin tunani da darbanci. Ɗan Bilki Kumanda, saƙonka na duk zagin da kai fa ba bari ba mu kai, muna nan muna addu'a, lamuranmu muna maiƙa Allah. Wannan abu da kaga so mun taɓa ne, su kansu wannan masu baka abinci kana ci suna ɗora ka wannan hanyar, su yi kuka da kansu. Kuma alhamdulillah, na ji ƙungiyar ECOWAS an yi magana, ta ce akwai yiwuwar ta ɗau matakin soji. Inda da tunani, abin da ya kamata su yi, yaƙin da aka yi a ƙasar Libya kaɗai na 2011 ya ishe ya zama mu darasi mu 'yan Afirka. Wannan kaɗai ya isa. Ku yi tunani ku gani, a wace ƙasa ce yaƙi ya taɓa ka alheri? Kuma ita ƙungiyar ECOWAS da take wannan kirarin, ai faɗa ne take, ƙungiyar kwakwazo take, ba ƙungiyar ECOWAS ba. Shugabanninmu 'yan ƙasa sun fito sun ba su goyon baya. 'Yan Najeriya, ai dattawan arewacin Najeriya da yawa ba su yarda ba. Ku yi tunani, yaƙin da ake so a yi, Turawa sun zo suna so su gama mu, mu yi ta kashe kanmu, su sai da makami. Ko kuma mu baƙin cikinmu, in ECO ta taɓa mu, wanda suke gab da mu maƙwabtanmu 'yan uwa ne, kamar yadda Baba Tani ya huɗu haka ne. A baya dama na gaya wa 'yan uwana matasa na social media, na ce musu 'yan Najeriya 'yan uwanmu ne. To samarin Nijar, abin da nake so da ku ku gane, kishin ƙasa ya kamata mu sawa kanmu da kanmu. Menene kishin ƙasa?